A yau Alhamis mun tashi da wasu bidiyoyi guda biyu waɗanda suka ja hankali kuma suka janyo kace na ce a social media. Bidiyo na farko shine fatawar da shahararren malamin ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Nazifi Alkarmawi ya bada game da sakin mata. Mutum ne yake da mata biyu, sai ya saki ɗaya, amma kuma hukuncin sakin ya faɗa kan matansa guda biyu. Ta haka za ta faru? Za mu ji a cikin wannan shirin a yanzu insha Allahu ta'ala. Bidiyo na biyu shine zantawar da aka yi da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda mai girma ɗin ya yi magana akan rufe boda kuma ya nuna hakan a matsayin wani abu mai kyau. A cewar mai girma, idan mutane ba su yarda da Allah ba, ai yunwa cikin su ta gaya musu. Wannan ya janyo hankali kuma ya janyo kace na ce a social media.
Amma ai wannan yanzu waɗannan abin da kuka zo ina magana da ku, na taɓa yin haka duk shekarun 7 da nake nan?
Wannan hirar da muke A sanyi na baka taɓa yi.
Eh. To.
Muna godiya.
A'a, ba tukunna, kada ku gode tukunna, ku bari sai mun gama.
Muna godiya ranka.
Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu da za mu gabatar muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala.
Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil ta haɗa ƙwararru masu bincike tare da ilimin kimiyyar haɗa magunguna na musulunci. Cibiyar Kashful Alil ta kafu ne tun a shekarar 1980, wanda a yanzu muka sabunta mata ragista. Shi yasa duk wanda muka bashi magani sai ya zo da godiya tare da fatan alkhairi. Muna haɗa magani ne cikin bincike tare da ilimi daga manyan littattafan magunguna na musulunci. Ina waɗanda suke cewa babu maganin cuta mai karya garkuwar jiki? To ku sani, cibiyar Kashful Alil mun ba da magani kuma an warke daga wannan matsala. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazaƙuta, wato quick ejaculation, a larabce sur'atul qadhaf, duk muna ba da magani. Kamar masu fama da sanyin infection, STDs, gonorrhea, syphilis ko kuma genital herpes. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin bacci, muna ba da magani akan hakan. Ina masu fama da matsalar rashin haihuwa, ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka mun ba da magani akan matsalar rashin haihuwa kuma an samu ƙaruwa. Kamar waɗanda suke fama da cutar hawan jini ko ciwon hanta, hepatitis B, A ko C, duk muna ba da magani. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu bukata, hakan yana haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam, sannan yana hana haihuwa. Sannan muna warware matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu. A ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta.
Sunana Abubakar Yakubu Kabir, ɗan gayan Fai, Chairman Fai, Kano State. A ƙarƙashin wannan babbar cibiyar magani ta Kashful Alil, muna karɓar Pi Network a matsayin biyan kuɗin magani. Sannan muna ba da ingantaccen maganin basir na ciki kyauta ga dukkan pioneers na duniya.
Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A jihar Kano muna Zoo Road, opposite Shoprite, Maria Plaza, ɓangaren lilo na yara, Shoprite, saman bene. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maradi. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce.
Malam Nazifi Alkarmawi shahararren malamin ɗariƙar Tijjaniya ne wanda ya shahara da fatawoyinsa waɗanda suke janyo kace na ce musamman a shafukan sadarwa na zamani. A kwanakin baya malam ya yi wata fatawa cewa duk mutumin da ya saki mace da ciki, sakin bai yiwu ba, ma'ana ba ta saku ba. Hakan ya janyo kace na ce, kowa na tofa albarkacin bakinsa tsakanin malamai da waɗanda ba malamai ba. Kasancewa hakan fatawa ce da ta saɓawa gaba ɗaya malaman addini na raye da na mace. Ba taɓa jin wannan fatawa daga bakin wani malami ba sai bakin shi Malam Nazifi. Kuma ma yanzu malam ɗin ya ƙara yin wata fatawar wacce ta janyo kace na ce, inda ya bada fatawa da cewar duk mutumin da ya kira matarsa a waya ya ce ya sake ta, sai dai aka samu akasi, wacce ya kira ba ita ce ta ɗaga wayar ba, to ga baki ɗaya matansa sun saku.
Akwai tambaya ne akan yana mutum ne ke da mata biyu. An samu wannan muhawarar ne da ya faru a social media. To matansa guda biyu, amarya da uwar gida, sai suka samu saɓani da amarya kafin ya fita, shi mijin. To sai suka yi faɗa, to sai ya tafi kasuwa a haka. To da je kasuwa sai ya kirawo waya amarya, sai uwar gida ta ɗauka.
Tana ɗauka sai ce, "Ki je, na saki ki saki uku." To shine ake ta muhawara, shin uwar gidan ce ta sako ko a amaryar da yake nufi?
A Motasar da wannan matsalar ma mubayyana lima bihil fatwa, kuma an zo gaban malam an yi wannan tambayar, ya ba da amsa, amma ya kawo nasoshin haka. Amma wancan ma ce aka yi da ya tambaya, wance ce? Ta ce eh, ita ce. Ta canja murya don tana so ta ji menene. Ka san kullum tunaninta tana da wani sirri da shi bata sani ba. To, ki je, na sake ki saki uku. Kawai ya kashe waya. Mai gida, mai gida, ba ita ba ce, ta saku. Su duk biyun sun saku saki uku uku. Uku mai ƙarfi, in ji malam. Wallahi malam ya ce ta farko ta saku da sababin jin sauti da karɓar sakin. Ta biyu kuma amaryar da yake nufin saki ta saku da niyyar ita yake sanya sakin. Waccan ta saku bisu dama shi saki ga mace kawai ta ji ne. Na za ka je ka ce da mata ka sake ta, ka sake ta, ka sake ta, ka sake, in dai bata ji ba to bata saku ba. Amma tana ji ɗaya ma in ta jiyo an gama. To wannan ta saku da sababin ji da zancen hiɗabar da ita aka yi. Kaga maganin gulma kenan. Ita kuma waccan ta saku ne da shi niyya, innamal a'malu binniyati, niyya ta faɗa kan amarya. Saboda haka uwar gida ta janyo wa gida zama kango. Duk sun saku saki uku, ba wacce za ta dawo gana sai ta
Na san cewa sanin kuskuren wannan fatawa ɗin da kasancewarta ta saɓawa abin da addinin Musulunci ya zo da shi abu ne da ba zai ɓoyi ba a wajen wanda yake da ilimi ɗan ƙanƙane, balle malami mai bincike. Dukkan al'ummar musulmai sun haɗa kan sanin ma'anar hadisin innamal a'malu binniyati. Hatta yara 'yan ƙanana masu karatu a makarantun Islamiyya sun san cewa komai ana gina shi ne a bisa bigire da niyya. Allah baya kama mutum da abin da ya ba da niyya ba. In ku har Allah yana kama wani da niyyar da ba ita ya nufata ba, to kuwa da an rushe abubuwa da dama waɗanda malaman addini suka yi bayani akan su, akan cewa niyya da ita ake hukunci. Mutumin da ya ce da matarsa ki tafi gidanku, malamai da dama suna cewa hakan yana koma ne zuwa ga niyyarsa. Idan abin da yake nufi da ki tafi gidanku shine kin saku, to saki ne. Amma idan a zuciyarsa da ya ce tafi gidanku yana nufin ta je zai zo su tattauna da iyayenta ko kuma ya bata hutu ne, ba saki yake nufi ba, to bata saku ba. To kaga kenan niyya ita ce ma'aunin abin da mutum ya furta. Ba ta yadda za a yi mutum ya nufa sakin wata dan saƙon ya je hannun wata a ce ta saku. In ku har haka ya zama hukunci na saki, to kenan zai yiwu wani ya saki matar da ba tasa ba. Misali, da wani mutum zai furta kalmar saki ga matarsa ya ce wance na sake ki, sai wacce ba matarsa ba ta ji wannan kalma, shikenan ita ma da sai a ce ta saku. Kako idan har wannan ba zai yiwu ba, to wancan ma ba zai yiwu ba. To saboda haka mu fahimci cewa lafazi ba shine abin lura ba, niyya tare da lafazin shine abin lura. Matuƙar ku aka ɗauki lafazi aka ce da shi za a aiki, to kowace mace ma idan ta ji sautin, ko da ba matarsa ba ce, shikenan sai a ce ta saku. Kamar yadda mutum ya nufaci sakin matarsa a zuciyarsa bai furta ba ta saku ba, haka ya furta sakin ba da niyya ba, ba zai taɓa yiwuwa ya zama saki ba. Duk mutumin da ya ce wa wata mace na sake ki, sai wacce ba ita ya saka ba ta ji, daidai yake da mutum ya rubuta wasiƙa ya ba wata mace ya ce ki ba wance, wacce ba ita aka yi niyyar saka ba ta karɓa ta gaya wance, ba zai taɓa yiwuwa a ce ta saku ba. In kuwa aka ce lafazi shine abin da za a kiyaye, kawai da lafazin ake aiki, duk wacce ta je lafazin ta saku, sai zamana kenan mutum zai iya sakin matar da ba tasa ba. Kaga ku hankali ba zai ɗauka ba. A jiya da daddare mun gabatar muku da zantawar da Tambarin Hausa TV suka yi da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda ya amsa wasu tambayoyi game da ƙalubalen da ke cikin gwamnatinsa a cikin tafiyarsa ta shekara 8. Ya ambaci abubuwa da dama, amma abin da ya fi jan hankalin mutane shine batun rufe boda. Lokacin da aka tambaye shi game da hakan, mai girma ɗin ya bayyana cewa ai mutane ko da sun ƙi Allah, ai yunwa cikin su ta gaya musu. Yanzu gashi nan da aka rufe boda sun bazama sun tafi noma. Hatta wanda yake cikin ofis cikin AC yanzu ya fito ya shiga duniya, ya shiga gonaki yana yin noma.
Da muka zo bai rufe abin nan ba.
Kan iyakokin ƙasa?
Kan iyakoki.
Boda.
Daga Lake Chad, daga Lake Chad zuwa Benin, kuma daga Benin har kusan zuwa Lagos. Kusan shekara 2. A bari in ida tukuna. Ai ka ni nike nema in yi bayani. Muka rufe wannan kusan shekara 2.
Don mu hana shinkafa ta zo, na ce mu ci abin da muke nomawa ko kuma yunwa ta kashe mu. Yanzu shinkafa noma bana an yi abin da ruwa ya cinye wurare da yawa, amma ai har sai da shinkafa ake ko muna ci da kanmu.
Alhamdulillah.
To ai an yi wani abu.
An yi.
Na ce mutane ko tunda muna da ƙasa, Allah kuma ya ba da ruwa, to wani dalili ɗan Najeriya zai je shi sai yana jin yunwa? Ya je ya noma mana. Ai akwai ma'aikatan da suka bar ofis da air condition suka je suka yi noma kuma suka amfana.
Da yawa.
Aha, to alhamdulillah. Mutane in ma ba su yarda da Allah ba, ai yunwa cikin su ta gaya musu ko da aka rufe hanyoyi. Ba mutane ba suka da muka hana kamfanoni na suka yi kamfanoni a Nijar, sai a riƙa kai abincin Nijar, muka rufe boda ita kuma. Alhamdulillah.
Subhanallah.
Waɗannan kalamai na mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun ja hankalin mutane sosai, kuma sun fara tayar da hayaniya a social media, inda mutane ke tofa albarkacin bakin su. Mafi yawan mutane suna kallon kalaman da ya a matsayin rashin tausayi da jin kan al'ummar ƙasar Najeriya. Ashe da masaniyarsa ƙasa ta faɗa cikin halin da ta faɗa har aka wayi gari cikin wannan matsananciyar yunwar wacce muke ciki. Wasu da dama sun rasa rayukansu saboda yunwa, ulsa ta kama su, ana ta shan wahala, amma mai girma ya biris ya sa abin ido, duk da sunan cewa so yake ga mutane sun koma noma. Duk da yake daga ɓangaren masoya mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suna ganin akasin haka, suna kallon waɗannan kalaman da ya a matsayin ababen jinjinawa, kasancewar a da can mafi yawan 'yan Najeriya sun dogara ne wajen cin shinkafa 'yar waje, amma yanzu ta dalilin rufe boda an waye gari noma ya yawaita a ƙasar mu Najeriya. Ga shinkafa 'yar gida nan, kamfanoni da dama an farfado da su, suna ci gaba da gudanar da ayyukansu, musamman duba da yanayin da duniya ta faɗa yanzu na tsadar abinci. An shiga wani hali da yaƙin ƙasashen Turai ya ƙara jefa duniya a cikin matsanancin hali. Suna ganin cewa inda a ce ba a rufe boda ba, an zaburar da 'yan ƙasa wajen yin noma, to da yanzu fa al'umma tana ci gaba da dogaro wajen cin shinkafar waje, to da tsadar da za ta yi a yanzu ta wuce haka, ta linka ta kuma linkawa, ta iya yiwa abinci ya riƙa gagarar talakawa. Sai dai wata alamar tambaya da ke cikin wannan batun shine, idan muka duba tun daga sanda aka rufe boda din aka ce ai noma, shin an ba mutane wadataccen takin zamani wanda zai ishe su da kayan noma? Kullum takin zamani ƙara linka kuɗi yake, yana ƙara linka, ta yanda noman yake neman gagarar mafi yawa daga cikin manoma. Sannan uwa uba ma, yanda ita shinkafar gida ɗin da ake nomawa take tashin goron zabi daidai da yanda shinkafar wajen take tashi. 'Yan kasuwa sun yi ƙoƙari, duk irin tsadar da shinkafa 'yar waje za ta yi saboda wahalar da take yi, sai sun yi ƙoƙari sun ɗaga darajar 'yar gida ta kusance ta a tsada. Kaga kenan inda a ce ta dalilin rufe boda shinkafa za ta yi wahalar da za a sai buhunta akan ₦100,000, ina nufin shinkafa 'yar waje, to ko ta halin kaka masu noma shinkafa gida sai sun sayar da tasu akan ₦80,000. To kaga kenan hakan kamar bai zo da wani alfanu ba sama da ɓata 'yan kasuwa wajen su zama masu tashin kayayyaki ba tare da hujja karɓaɓɓiya ba.